Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana dai Muhammadu Aminu, Aminu Ibrahim, ana ce mun Aminu Isma. Ni an haife ni a nan Zaria ne, a Angon Gwado. So ranar na samu kaina a waƙi'an 2015 ta 12 ga watan 12. To ni waƙen ta same ni ne da yake ni tun ranar Juma'a bana gida, saboda kasantuwan abin da ya faru a Gabari. To ranar Juma'a kenan. Ranar Juma'a sai muka ɗebi marasa lafiya, da yake ina aiki da ƙungiyar agaji ta Isma. To sai muka ɗauki marasa lafiya waɗanda aka raunata na Gabari, sai muka tafi da su Shika. Da muka je da su asibitin Shika, to nan na kwana. Na kwana, na wayi garin Asabar. To ranar Asabar sai zama duk wasu kuɗaɗe da ke wurinmu sun ƙare. To a daidai lokacin kuma akwai mutum huɗu waɗanda sun ji jiki sosai, kuma suna buƙatan a su kawai ana buƙatan naira 120,000. Kowane mutum ɗaya akwai hoto da za a yi mai na 30,000. Da haka su huɗu 120,000 kenan. To sai na dawo Husainiya da sassafe ran Asabar, sai muka yi da Malam Abdulhamid Bello, sai muka haɗa nan Husainiya, sai ne mishi bayani. To shi ma a daidai lokacin da ya ba kuɗin, sai aka ce dai to dan jira a kawo kuɗin. To ina wannan jiran ne na cikin abin nan, saboda ban samu ma na yi bacci ba, wani ko karyawa ko abincin dare ma dai ba a ci ba duk a lokacin har zuwa Asabar nan. To sai wani sai ya ce mu je mu ci abinci, sai muka je mun ci abinci mun dawo kenan. Na dawo cikin Husainiya, sai aka ce ai ga sojoji can sun zo bakin Husainiya. Muna cikin Husainiya sai muka ce, "Ah, to me kawo kuma sojoji bakin Husainiya?" To sai muka fito. Wani abu da ya ba mu mamaki, da muka fito sai kasance duk al'adar soja akwai sunan shi, akwai rank ɗin shi a jikin abin nan. To amma duk babu, duk sun ciccire. Sai shi kamar lidan su, sai ya zama a hannun shi akwai takarda da map na duk inda za su ajiye mutane. To da yake ya yi ƙoƙarin ya ɓoye ita list ɗin, amma abin da bai sani ba, da yake da rana ne tana haskawa daga bayan takardan, kana gani abin da ke rubuce a takardan. To sai suka ce ai su nan ƙofar Husainiya aka ce musu su zauna su zo. Sai aka ce a'a, ba nan ba ne masaukin su sojoji. Masaukin sojoji ga yi can, ga ma 'yan uwansu can. Ai ko da yaushe akwai sojoji a nan, amma ga ma 'yan uwansu can su je. Sai dai suka matsa, aka ce a lalle lalle nan ba ma wani abun nan cewa wai sojoji na tsayawa nan. Sai dai sai suka kama hanya, sai suka tafi can wajen kamar in ce base da zan ce kamar in ce masaukin wannan inda masaukin nasu yake. To da suka tafi can din, sai na koma ciki. Da na koma cikin Husainiya ne, sai muna magana da akwai wani abokin aiki na, Abubakar Naira, sai muna magana da shi, sai muke cewa to ai yanzu abin da ya kamata sai mu gyaggyara kayan aikinmu, don ba mu san kuma me zai faru ba, tunda kaga sojoji sun zo, kila wani abu zai faru. Sai aka ce ma ai sun ma tashi daga wurin, sun ma koma. Sai muka ce to shikenan. Can kuma ba daɗewa, ba fi yan kamar minti 15 ba, sai aka ce ai ga su nan suna dawowa.
To sai na sake ce mai bari in fita. Sai na fita Husainiyan, sai na je, sai na gansu sun zo daidai wajen asibitin railway kenan. To ina zuwa wurin sai hankali na ya tashi, saboda sai na ga abin kamar za a yi fim. An jera sojoji sun cikin kwaba, sun kwanta irin kwanciyar za a yi kamar yaƙi. Daga gabansu, su suna bayan kyamara, amma daga gabansu an dasa kyamara har da mai abin nan, ko za ga dai yadda ka san ana ɗauka fim haka za ka gani. Sai na ce, "Ah, to wannan ban gane me abin nan bane." Sai aka ce a wucewa kuma za su yi. Sai ce, "To wucewa za su yi, ai ga hanya nan, titi ne gashi na akan titi kawai, sojoji sun saba wucewa nan, hasi ta ihu su ta waye ta wucewa, amma ai ba wannan ba al'adan wucewa bane. Sun zo sun kwakwanta a cikin ciyayi da gefen titi da abin nan." Sai akwai wani ana ce mishi Umar Fize. Sai na same na ce, "Umar Fize," sai na ce mishi, "bisa dukkan alamu akwai wani makirci da aka shirya. Yanzu ya kake ganin za a yi?" To sai wani ya kira shi a waya, ban san ko wane ne ba. Sai ya ɗauki waya, ya ɗaga waya kenan, sai suna magana, sai ga Alhaidar ɗan gidan malam ya taho haka. Sai ne wurin da tunanin cewa kada su ma iya ma ƙaraso wajen sojojin. Da muka je sai muna magana da su, sai irin da yana cewa zai je, sai mu kuma, ni kuma a tunaninmu cewa kar ya zo, saboda ga abin da aka yi a baya na harbe su Sayyid Ahmad, sannan shi kuma ya zo, shi ma za a sake mana biyu kenan. To muna cikin wannan maganan, muna roƙon shi dai ya juya ya koma, sai ga Tahir Gelle su haka, sai ya zo ya kama hannun shi, sai suka juya. Suna juyawa sai na nemi Umar Pizza, sai ban gan shi ba. Sai na ce, to bari in je, dama ni aiki na yana abin da ne, bari in je, akwai key ɗin ambulance, wato motar ɗaukan marasa lafiya, a hannuna, kuma mun ciccire batiran su, kan batiran su. Sai na ce bari in je in haɗa su a tada su, in ma da wani aiki da za a yi da su to a yi. To na tafi kenan, na taka ɗaya biyu, na tafi ta cikin filin sukuwa, sai kawai na fara jin harbi, sai harbi, sai harbi, har ma na tsaya haka na waiga, sai na ga a'a, harbi ake kawai, harbin na rashin hankali. Sai dai kawai kaga mutane na zubewa daga sama, kuma sai ga da yake akwai masu yin harbi sama, sai dai kaga ganyayyaki suna zubowa kawai, da yake akwai bishiyoyi a nan filin sukuwa din, sai dai kaga ganyayyaki na zuba, na zuba. To haka sai na daga, na ɗauki waya, sai na daga, sai na kira, akwai Dr. Mustapha, sai na daga, sai na kira shi, sai na ce mai, to ga abin da ke faruwa a Husainiya. Sai ya ce, to yanzu dai mu yi abin da za mu iya yi kafin abin. Sai na ce to, ina zuwa na gama haɗa kan batirin kenan, sai na ga su kuma sun biyo da moto suna kwashe wa'anda suka harba. Sai na sake ɗaga waya, sai na kira shi, na ce, to yanzu kuma wa'anda suka harba ɗin suna kwashe su. Sai ce, to suna kwashe su, za su kai su asibiti ko? Ko ce, to suna dai kwashe su, ba mu san inda za su abin nan ba. Sai ce dai to shikenan dai. To ina aje wayan, sai aka shigo, sai aka ce min ai an harbi Umaru Ruwa, wani ana ce mai Umaru Ruwa. Sai na ce wa shi Abubakar Naira, to ka yi abin da ya kamata. Sai ce ai kan shi ma ya kulle, ya rasa me zai yi, saboda an fasa cikin shi Umaru Ruwa, hanjin ma ya fito. Sai na ce to, sai na shiga. So akwai hikima na first aid, sai muka je muka ba shi Umaru Ruwa. Sai akwai su, sai ga shi Umar Fize, su abin da dai mutane da yawa an kawo su wanda aka harba. Akwai mutum a lokacin, akwai mutum kaman ko kuɗi ne da suka yi shahada da shi Umar PZ. To su sauran wanda ba su yi shahada ba, sai muna dan ba su taimako. Sai muna tunanin yadda za mu samu hanya sai mu kai su asibiti a moto. Dandanan sai kuma ga su sojojin sun sake dawowa. Bayan sun kwashe wa'annan sun tafi, sai ga sun sake dawowa. Sai ya kasance sai suna kewaye Husainiya.
Idan suka zo, sai ɗaya ya kwanta ya kalli gaba, ɗaya kuma sai ya kwanta ya kalli baya. Haka suke kwantawa kai da ƙafa, haka suke kwantawa. Wannan ya kwanta ya kalli nan, wannan ya kwanta ya kalli nan. Suna kwakwanciya haka. Haka suka bi sai suka zagaye Husainiya. To lokacin da suka zagaye Husainiyan ma, ni sai ina bayan su. Sai a daidai lokacin sai na ɗaga waya, sai na kira gida haka, sai na ce musu ga abin da ke faruwa, ga abin da ke faruwa. Amma dai koma meye, to dai ko me dai suka ji kuma abin da ya biyo baya ne. Sai na ce amma ni yanzu sai na ga, to idan na tafi ban ma san ina zani ba, kuma aiki na duk yana nan ne, saboda marasa lafiyan nan duk suna nan. Sai na koma ciki, sai na samu hanya, sai na koma ciki. Lokacin da na koma ciki, ina komawa ciki daidai jikin motar mu sai aka kawo tankan yaƙi, sai aka manna da ita jikin ambulance ɗin ma. Shikenan, sai nan ma na sake kira, sai na ce to ai ga halin da muke ciki a Husainiya, ba yadda za mu iya fita da wani mara lafiya ma. Shikenan, sai aka ce min to ana a daidai lokacin sai aka ce min ana ƙoƙarin contact da wasu ma'aikatan agaji kamar irin su Red Cross da sauransu, cewa ta yaya za a yi a kai su wa'annan marasa lafiya asibiti. To muna ana nan ana ta wannan ƙoƙarin har dare, har dare kusan tun daga wannan harbin na farko ba a sake samun wani ya yi shahada ba, wato ya rasa ransa ba. Wayannan suka hannun muna ƙoƙarin taimaka musu ta yadda cewa ba su galabaita ba ko kuma ba su rasa rayukansu ba, har zuwa cikin dare, kamar an kai wajen 11 na dare. A daidai lokacin komai namu ya ƙare, saboda duk abubuwan da muke da shi na taimakawa duk sun ƙare. To a wannan lokacin kuma gashi kuma ba wani hanya da za a kawo, sun toshe duk wata hanya da za a kawo wani taimako, sun toshe. To muna nan, muna nan wajen 11 nan, daga nan sai kuma sai mutane suka fara, sai aka fara samun ƙarin shahidai, wasu suka ƙara rasuwa. Sai aka samu kamar wajen mutum uku, kama akwai wani Ali, suna ce mai No Parking, No Parking ne ina jin, wani Ali ɗan Tudun Jukun ne, akwai wani ɗan Kaduna, akwai dai su dai haka wajen mutum a daidai lokaci guda wajen mutum biyar sai suka shahada a kusan lokaci guda. Kuma bisa dukkan alamu idan ka kalla cewa rashin samun cikakken taimako shine yasa, saboda yadda su suka kulle wurin, suka hana a kai su asibiti, shine ya kai ga cewa don hatta shi Umaruruwa shine wanda cikin shi ya fashe, hanjin shi ya fito, inda an samu kyakkyawan yanayi a ce an kai shi asibiti, to bisa dukkan alamu zai iya rayuwa. To amma wannan zaluncin da suka yi sai ya sa dai ya yi shahada. To har zuwa wajen kaman ƙarfe 3 ko 3:30, a daidai lokacin sai aka sa sifika, su sojojin sai suka sa sifika, sai suka yi sanarwa cewa duk wanda ke cikin Husainiyan nan ya fito, duk wanda yake ciki ya fito, ya fito daga cikin Husainiya. Suna gaya, suna jan kunnen mutane a fito. Sai aka ce, ah, to wanne irin mutum kuma sai tsakar dare za ku ce wa mutane su fito daga wurarensu? Ai ba ma hankali a ce ƙarfe 3 na dare ka ce wa mutum ya fito. Shikenan dai ba dai an samu dai wasu sun fita, ba za ka iya gane ko su waye ba, amma dai wasu dai sun dan fita. To daga can kuma bayan 'yan minti kaɗan sai akwai kiran sallah, akwai wani da ya kiran sallah. Ana yin kiran sallah nan kawai sai suka tada, sai suka kunna fitila, sai jiniya, sai harbi pa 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 pa. Sai Akwai sai sa abubuwa masu ƙara, ba za ka iya cewa menene menene ba. To amma za ka iya jin shi kaman idan ka ji ƙaran farko, to ƙara na biyu ya ninka na farkon, don za ka ji shi ma shi wanda yake jagorantar su din yana ƙara musu, za ka ji yana a cikin yaransu da yakan yi yaransu sai ƙara musu namba. To sai ka ji harin ƙarin da za ka ji na gaba, sai ka ji shi ya fi abin nan. To haka suka yi ta har aka a wannan lokaci shi ma an ta samun shahidai din da ƙarin casualty. To har gari ya taho wayewa, daidai da gari ya taho wayewa, sai shi Abubakar Naira sai ke ce mun, "Ya zami da marasa lafiyan mu?" Sai ce, "Bisa dukkan alamu muwa ba sha zami ba, yanzu dai za mu yi ƙoƙarin mu ga." Sai ke cewa, "Eh, duk da haka." Sai ke ce mun, "Akwai wani waje nan, mu duba shi nan wajen tabako da aka siya sabon wuri, mu duba shi inda yanayin da za mu ajiye marasa lafiyan mu, sai mu ajiye, sai mu kai su." Sai mu ce to. Mun tafi muka duba, sai muka je muka tarar da wurin a rufe. Sai muna ta ƙoƙarin ya zami mu samu yadda zami a buɗe wurin. To ba mu samu har gari ya ɗauko wayewa sosai. Muna dawowa za mu zo daidai wurin marasa lafiya, a daidai lokacin su jami'an tsaro sun fasa Husainiya din, sai suka taho da haka, sai suka taho kanmu da harbi din. Sai muka yo baya. Da muka yo baya, sai muka koma, sai muka fita ta can gate wanda ake ce gate din baya, wanda ake ce mishi gate din oven. Da muka fita, sai muka shiga nan, akwai wani gida da ake ce mai gidan iya. Sai muka shiga nan. Da muka shiga a daidai lokaci, a daidai wannan wurin da yake shi tabako din, wurin tabako din yana rufe ne, sai wasu sai suna haurawa ta nan suna shiga wurin tabako din. Sai ni da muka zo da ni da Naira, shi ma Nairan ya kama ya haura can din. To sai na ga cinkoso yayi yawa, sai na tsaya haka. Sai kuma sai daga hannun dama na sai na ga wani waje shi ma ana haura, amma a lokacin ban iya gane cewa ko ina ne ba. Sai na bi mutane, saboda su sun yi kanmu da harbi haka. Sai na bi mutane, sai muka haura na muka haura, ashe wani gida ne wajen da ake daga baya can, akwai wani wuri da ake ce mai Dogon Yaro. Ana yin wani, su sojojin ne ma dai suke yin wani abin nan ɗinsu na mazan jiya. To sai muka haura wannan gidan. Da muka haura wannan gidan, ina haura gidan, sai na ga ashe akwai ma wasu casualty a gidan. Akwai sai da anan sai na tadda akwai wata yar shahidi, ana ce mata Rauda, Rauda sunanta ana ce mata. Akwai shi ma Tahir Gyalle su, shi ma an harbe. Akwai dai, akwai masu harbi da yawa a gidan. To muna nan a gidan, har da mai gadin gidan ma a lokacin, amma sai wani ya zo ya ɗauke shi, sai ya tafi da shi. Shi ma mutumin sai yake cewa to shi dai bai san yadda zai yi shi abu ne dai, amma dai sai ya ɗauke shi, sai suka tafi, ya fita da shi. To muna nan a nan gidan, muna jin su irin harbi, zaka ji ana harbi da sa wuta raɗaɗaɗa. Can sai wani sai ya hauro nan gidan. Ina haurowa sai ke ce min, ai an harbi Naira ya yi shahada, an harbi Jibrin, muna ce mai Mala'ika, shi ma ya yi shahada. Sai na ce bari in, sai ke ce ma gawar shi ma ga su can. Sai na ce bari in leƙa. Sai ce kakka leƙa, domin sun biyo ni ne, ba san inda na hauro ba. Kana leƙawa, in suka ganka, za su gano cewa da mutane kenan ana. Shi kenan, sai na ce to shi kenan. Sai muka zauna, mun zauna a nan gidan ba ci ba sha, mun zauna kwana 4. A cikin wannan kwana 4n da muka zauna, ta akwai window, muna kallon su har suka shigo nan gidan da muke cewa gidan iya din. Za ga sun ɗebi su lemu da yake akwai ɗan wasu shuke-shuke, sun ɗiba sun tafi. Sannan kuma da daddare ma haka muka ma fito tsakar gidan haka, filin farfajiyar gidan. To za ka ga a jikin gidan su ma suna da abin nan, za ka ta jin surutan su a nan. Har ma akwai wani yake cewa, to kaga da malam ta'addanci ya koyar mana, ai ka gani su ma ba za su sha ba. To haka dai muka zauna kwana 4. To ranar kwana 4, ranar da muka cika kwana 4, to sai da rana haka wajen kaman ƙarfe 9 zuwa 10, Sai wani daga ciki, akwai wani daga cikin mu din, wani yaro ne haka, sai irin shi ya matsu cewa dai ya kamata ko ruwa ne a samu, bari a duba gidan. Sai muka ce mai, a kare ka bari, bisa dukkan alamu cewa to kuma a daidai wannan lokacin akwai wayoyinmu da muke amfani da su, duk batiran su ya kakkare, amma sai muka yi wani hikima, sai muka tattara batiran, sai muna amfani da waya ɗaya. To akwai wani kani na da nake communicating da shi. To a daidai lokacin sai na kira shi kenan, sai na ji wani ya ɗauka ba shi ba. Sai na ji ana cewa, "Eh, ita ce wannan namba, ita ce wannan namba." Sai na fahimci cewa ana bin mu kenan a waya. Sai na wata hikima, sai na yi wata dai hikima, sai na abin nan ɗin namba, sai na cire, sai na sake sa wata, sai na kira shi, sai na sake kira, sai na ji shi ƙanina ɗin ne ya ɗauka. Sai na ce mai, "To, bisa dukkan alamu ana bin mu a waya." Sai ya ce eh, shi ma ya fahimci dan wayan shi tana mishi abin da bai gane ba. Sai na ce, "To shikenan, yanzu za mu daina ma communicating ta waya din." To shikenan, akwai wasu wannan irin su sai ba su iya ganewa ba, sai suka ci gaba da communicating da wasu 'yan uwansu da ke waje. To a daidai wannan lokacin su ashe su sojoji suna da tunanin cewa akwai mutane a area wurin, amma sun rasa inda suke. To sai suka hau katangan mutane haka, suna ta lalleka gidajen mutane, su haura gidajen mutane, su duba, su haura. To sun hau katangan kenan. A daidai lokacin shi kuma yaron ya fito farfajiyar gidan da tunanin dai cewa ko ruwa ne a samu. Sai suka gan shi, sai ya kuma koma da gudu. Da ya koma ɗakin da muke da gudu, sai suka hauro su biyu da bindiga, sai suna dukan musu gilas, suna nema su farfasa musu gilas. Sai na ce, a to gaskiya wannan kuma za su yi musu barna, bai kamata ba. Ana fitowa sai suna cewa ni ne leader su, ko sai suna zagi dai na rashin hankali. To akwai ɗaya ma haka, akwai wata irin giya haka ya karama kwalba a hannun shi yana sha. Sai a lokacin ne mutum daga nan ma sai kawai sai ya ba mu mamaki kawai, saboda bai ma san abin da yake yi ba. Sai yana cewa ai Zakzaky sun kashe shi, ai Zinatu sun kashe ta, ai Fatima sun kashe ta, Imam Hussein sun kashe shi, duk kowa kawai kawai shi an kashe, kawai shi kowa an kashe shi. To da sai suka ga muna fitowa, lokacin da muke fitowa ɗakin sai suka ga muna da yawa, domin a gidan mun kai wajen mu 50 da wani abu. Sai muka fito, da muka fito sai suka ga mun yawa, sai suka koma, sai suka kira, akwai sai suka je can wani base ɗinsu, sai suka kira ogansu. To har sun fara dukan mutane, shi ogan zai zo sai ya hana. To sai shi wasu a nan ɗin suna zage-zage, suna izgilanci dai, sai suka yi cocking, sai shi ma ya cocking ɗin bindiga, sai ce duk wanda ya sake duka zai harbe, kuma komai zai faru sai dai ya faru. To sai suka ba su tsaya ba, sai suka ce to yanzu a tattara ma koma da mu can sansanin nasu. Sai da muka da mun fara tafiya, sai shi ogan sai ya ce a'a, da yake akwai headquarter a nan kusa na police, sai ya ce a wuce headquarter police. Sai aka wuce headquarter police. Muna zuwa headquarter police, to nan ma su ma police ne, sai kuma izgilanci, maganganun banza, har ma shi ina jin ko shi ko AC ne ko DPO ne, ban dai iya gane cewa ko waye ba, amma dai shi ne dai kaman ke riƙe da wurin, amma ban sani ba DPO ne ko AC ne. To sai na cewa wai alhamdulillah, yau yanzu rana ta yi da za mu dawo ahalin sunna, yanzu za a haɗe a zawo ahalin sunna, yanzu dai yanzu ai mun iya ganewa wannan hanyar ba mafita ba ce, kaza kaza kaza, wai an fasa Husainiya, an kama gumakai, an kama duk dai kare da banza yana ta yi haka. Sai dai ba wanne ya kula shi. To a cikin izgilanci har yana cewa, to yanzu ake baku abinci? To akwai wani haka a nan, sai yana dan ya ce ba wanda yake ba mu abinci. Sai yake cewa, to ni zan baku abinci, ni ɗagutu ne, za ku ci abincin ɗagutu? Sai muka yi banza da shi. To a daidai lokacin sai wani ɗan sanda yana gefe, sai yake tambaya, me kuke so? Sai muka ce to ga marasa lafiyan mu nan Muna so a kai su asibiti. Sai akwai ita wannan Rauda da abin nan an harbe ta ne. To har ma shi dan sandan yana mamaki, an harbi wannan yarinyan, wannan yarinyan ce za a harba, an harbe ta kuma kwanan ta 4 a haka. Sai yana abin nan. To sai dai suka duba, sai suka ga cewa eh, lalle an harbe ta din. Sai aka hada da su Tahir da sauran, aka ciccire marasa lafiyan, sai aka sa su a moto, sai suka tafi da su. To a lokacin sai suka kawo abinci. Sai to a lokacin ma mun ɗauka cewa eh, su 'yan sandan su ne suka abin nan din. To sai muka ga ya ɗaga waya yana kira, "Ka zo ga mutanenka, gashi nan na sai musu abinci, kaza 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 kaza." To can sai muka ga wani dan uwa wani muka san shi, sai muka ga ya zo ya biya kuɗin abincin. Sai muka ce abu. To shikenan dai ana nan, bayan mun gama cin abinci, sai suna ware yara, suna ware manya da kuma mata. To a lokacin sai muka fahimci cewa to za su ɗauki statement kenan. Sai suka nan ma sai suka kikira mutane, sai suka a daidai lokacin kuma akwai wani team ɗinsu ya zo daga Kaduna, wai wani investigation, wato masu bincike. To a daidai lokacin sai aka haɗa su da wasu wayannan masu binciken, sai duk aka rarraba mutane, sai suna ɗaukar statement. Sai suka gama ɗaukar statement ɗinmu, shikenan sai suka tafi. Sai suna mana ƙarya ai za su sake mu ne. To akwai wani ɗan sanda har ya faɗi sunan shi, ya faɗi irin wasu wanda ya sani da ma gidan shi. Amma wani abu da ya bamu mamaki, irin yadda yake magana, cewa cikin magana shi har yana cewa wai mu ba mu san bindiga ba, wai ya ana harbi, maimakon mu mu juya sai dai shigowa Husainiya muke yi. Sai yake cewa, to a lokacin sai abin ya bamu mamaki, duk ƙaryar mutum Bahaushe musulmi ya ce in za a yi mai abu sai ce sai dai za a bani aljanna. To amma shi wannan abin da dan sanda abin da ya ce, ko aljanna ce za a buɗe ya ganta a buɗe, in dai za a harbe shi ne ba zai je ba. Sai abin ya bamu mamaki. Tun da kana sai muka ce to ai wannan magana ta yi daidai da kai. To nan da bayan an gama ɗaukar statement ɗinmu zuwa yamma, sai aka turo motocin sojoji, sai suka ɗauke mu, sai suka kai mu bariki. Da suka kai mu bariki, to a bariki da dare wajen kamar 10 sai suka ɗaɗɗaure mu. Da suka ɗaɗɗaure, suka bi mutane suka ɗaɗɗaure a lokacin, to sai muka tadda akwai wasu 'yan uwa da aka kawo su kuma daga Gyalle su aka kamo su. A ciki ma har akwai Zainab a ciki, akwai wani yaro Ibrahim dan Dakaci, akwai su Sani Sarkin Malamai, akwai su da haka, akwai yan uwa da yawa. Sai aka haɗa mu da su. To sai suka ɗaɗɗaure mu haka. Sai cikin dare can waje kamar wajen ƙarfe 1 ne ko 2 haka, sai wani shi kuma ya shigo, shi ma kamar ya sha giya ne, sai kawai ya sa bel yana ta dukan mutane suna ɗaure haka. To bayan, amma da sassafe sai muka ga sai suka sauri suka za suka kokwance mutane. To sai muka da safe sai muka ce za mu yi sallah, sai suka kawo mana ruwa. Sun kawo mana ruwa, bayan mun yi sallah, to akwai wani kuma da ya shigo, shi abin ya ba mu mamaki haka. Ya shigo ne yana shiga cikin mu haka, idan wani ya ga wani ogan shi ya shigo, sai kama zage-zage, yana zage-zage. Amma in ya fita ya ga ba kowa, sai ya riƙa magana kamar nasiha, har ma zai iya, har ma a ciki yana cewa mutanen nan mugaye ne, mu ma ba su bar mu ba, wato su sojoji kenan, su ma ba su bar su ba, suna musu iya muguntar da suke musu. Don haka idan har akwai shawarwari kamar irin cewa idan kuna da kuɗaɗe, ku yi maintaining ɗin kuɗaɗen ku, kar ku kashe, suna iya zuwa su ajiye ku, su yi waye su waye, kuma ku rage ciye-ciyen cin abinci haka, su irin dai shawarwari da yawa da yawa da sauransu da haka, kaza kaza, yana ba da shawarwari. Sai har ma a ciki yake cewa da yawan sojoji ba su san shi ba, shi ba musulmi bane, shi dan Jos ne, sunan shi amma Habu. To amma yadda yake jin Hausa da yadda yake mu'amala da su musulmai, an ɗauka shi musulmi ne, amma shi Kiristan ne. Don da yawa ma za in sai yana tambaya kaman wasu masu ɗan rauni, sai ya ce to in kuna da kuɗi ku kawo, sai ɗan karɓa, sai ya fita, sai ya ɗan samo ɗan paracetamol ko haka dai, ɗan wani abu haka, sai ya kawo a ɓoye haka, sai haka dai yana da tausayawa Haka ya dinga yi. To kuma wani abu da ya bamu mamaki shine wai ashe duk a haka ma tsorace suke da mu. Akwai lokacin da muna nan, sai dan kwana, mun kwana ɗaya, kwana biyu, sai su wanda suke gadin mu a wurin sai suka dan ji cewa sun dan amintu da mu kaɗan haka dai, kaman dai mutanen nan ba masu matsala ba ne. Sai akwai kaman daga gefe haka akwai wurin sa socket, sai wata 'yar soja da bindiganta yana saɓe, sai ta ji za ta sa caji. Daidai lokacin sai wani oganta sai ya shigo. Yana shigowa sai ya daka mata tsawa, "Wai ya kike shiga cikin waɗannan mutanen da bindiga?" Sai ta ce a caji za ta sa. Sai ce, "Baki da hankali ne? Mutum ɗaya in ya karɓi bindiga, barikin nan ta tashi aiki." Sai muka ce, "A to ashe duk da hakan kuma kuke a tsorace da abin da kuka yi." To haka ne nan ma muka kwana 4 a nan bariki. Sannan sai aka sake ɗaukar mu aka mai da mu police station nan headquarter kenan. Daga headquarter shi ma da yamma, mun wuna a headquarter nan ma, da yamma sai suka ɗauke mu, sai suka kai mu Kaduna. Da suka kai mu Kaduna, sai suka kai mu State CID. A nan State CID sai aka rarraba mu. To ni sun ajiye ni a akwai wani ko unguwan Gabas suke ce mai ko menene, wani police station dai Gabasawa, sai suka ajiye mu a nan. To a nan mun kai mu wajen 30 a nan. To da safe washe gari sai, to da yake har muna ɗaure ɗin ma mukan yi, tun muna bariki ma muna ɗaure ɗin ma mukan ɗan raɗawa junanmu wayanda suke suna da haddan karatu haka, kamar musamman Yasin, mukan ce to wanda suke da hadda kawai a yi, ko kuma wasu azkar haka. To a nan ɗin ma a police station ɗin sai muka, bayan mun yi sallar asuba, sai muka sa zikiri. To a ciki akwai, a cikin zikirin akwai "Ya huwa ya man la huwa illa huwa" da muka yi. To sai DPO wurin sai ya shigo, yana shigowa sai ya ji ana yi. To sai wani wanda yake rako shi sai ya tsawa ya ce a shi a daina. Sai shi DPO sai ya ce a'a, a ci gaba, ai abin nan. Nan ya ce me muke so? Sai muka ce mu ba abin nan, sai dai kawai akwai wasu. Ya ce a dai mu faɗa dai abin da muke so. Ya ka ce ai akwai dai wasu sun daɗe ba su yi wanka ba da sauransu. Ya ce to za a kawo ruwa. Aka kawo ruwa, ya ce a yi haƙuri, a yi wasu su yi wanka. To bayan nan mun wuni a nan, mun kwana kenan, mun wuni. Da yamma shi ma sai aka sake zuwa, mun ɗauka kotu za a kai mu. Sai aka fito da mu, kowanne ana abin nan, sai ana ciccike form, ana ciccike wa kowa form. Sai muka ga sai aka ce to mi layi, da yake nan Gabasawan bai da nisa da prison. Sai muka ga kawai an yi prison da mu. To muna zuwa kuma prison sai muka ga yan uwa ma da yawa da muka gani. To a taƙaice dai kenan abin da ya faru.